السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai ga watan 6 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwarsu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari Alqur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganin su zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya tsare. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihi al-khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mawsul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allai da allati, asma'ul mawsul ne, da man da ma da al, dukkan su asma'ul mawsul ne, wanda kowanne suna na mawsul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi idan aka ce innal ladzina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi ba Yahudi, ya shafi ba Nasare, ya shafi ba Majuse, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa tafarkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba. A ganin ida ko yau muna ganin ana wa'azi waɗansu suna shiga musulunci, gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihi al-khusus, lafazin gamamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladzina kafaru. Amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba, sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dan in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargaɗinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su. Ashe kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi aya ne. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne su? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka karkashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana 3 ko wani abu makamancin haka, manzon Allah ya tashi je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utuba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne? Ya kai Shaiba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya zaka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana 3 ko kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzon Allah ce da shi, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba.
Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu. A nan duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗakar ba. Ashe tana nufin waɗansu kafirai ne sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankalin su cewa sawa'un alaihim. Lafazin sawa'a masdar ne, wato ana nufin mustawin alaihim. An gane ko? Allah ce qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in din na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum. Amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa dan saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim jumla ce ta'liliyya. Saboda me? Kamar wani mai tambaya yayi tambaya saboda me ba za su yi imani ba, sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka, duk gargadinka ba za su ji ba, da kai da baka yi ba su duk ɗaya ne a wurin su. An gane ko? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata. Al-khatmu, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Sannan akwai at-taba'u, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Akwai ad-dhiq. Ad-dhiq, Ubangiji ta'ala ce wato maka sanya shi zo harajan dayyiqan harajan ka annama yas'adu fis sama. Akwai al-maut, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas ka mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu. Akwai ar-rayn, kalla barrana ala qulubihim. Akwai al-qasawa, thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Duka waɗannan zukata ne. Akwai alhamiyya, an gane ku, fi qulubihim alhamiyya, hamiyatul jahiliyya, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata taqwa. Akwai al-inkar, ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-insiraf, thumma insarafu sarfa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun. Duk cutuka ne na zukata. Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu da inkari da insirafi da raini da wacece da wacece, Allah ya tsare mu da al-khatmu da at-tabu, dukkan su cutuka ne na zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Anan sai suka ce ga alqalbu, ga as-sam'u, ga al-basaru. Shugaban su gaba ɗaya alqalbu, shi yasa sai aka gabatar da
Dan zuciya ita ce shugaba a cikin jikin dan adam. Ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasad ala wa hiya al-qalb. In ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. To dukkan gabar da take da irin wannan matsayi a jiki ba ita kamata ta karɓi shugabanci ba, sai aka fara da ita. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ji da gani kuma wanne ne yafi? Ma'ana da ka rasa ji da ko kuma karka ce na yi maka mummunan addu'a, da ya rasa ji da ya rasa gani wanne yafi? Akwai ga wani baya gani, ga wani baya ji. Su malaman suka ce gare ya zanto kana ji baka gani da a ce kana gani baka ji. Aka ce me hujjar ku? Suka ce domin shi as-sam'u yudraku bihi min jami'il jihati sit, a bangarori guda shida na jikin dan adam yana ji da su. Gaba baya ba biyu kenan, dama hagu ba huɗu kenan, to sai na sama ƙasa ba shida ba kenan, ta ko ina aka yi abu ba za ka ji ba, amma gani ko sai ta gaba kaɗai. Sannan ji yana iya yiwa ka ji a rana da dare, a cikin haske da cikin duhu. In cikin duhu aka yi magana za ka ji, kamar da inda rana aka yi za ka ji, amma gani fa. Shi sa suka ce wato ni'imar ji kenan tana da girma idan an kwatanta ta da ni'imar gani, ta tsara ta gani. Haka waɗansu suka faɗa. Waɗansu malaman a waje ɗaya sun ce gani yafi. Suka ce a yo idan aka ce sai ta gaba, idan ka waya haka ba kana gani ba, kuma in kai haka ba za ka gani ba, kuma in kai haka ba za ka ga. Da yake nan suka ce sannan da gani ɗin nan guda ɗaya ba zai baka launuka da yawa ba, ya baka ja, ya baka fari, ya baka baki, ya baka shuɗi, ya baka rawaya, ya baka wankan tarwaɗa, launuka rambatsau iri daban-daban, duk ba da gani kada ka ganin su ba. Wannan yafi kenan.
Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ce suna da azaba mai girma, Allah tsare. Sai ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar ƙarshe cewa lallai za ta zo, wa ma hum bimu'minin, amma da dai su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ta'ala, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba su san cewa suna yaudaran kawunan su ba ne. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta munafunci ko cuta wato ainihin ta shakka, rashin tabbas game da gaskiyar abin da manzo ya zo da shi. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah kuma ya ƙara musu wata cutar doriya akan ta da. Walahum azabun alimun, kuma lallai suna da azaba mai radadi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke yi na ƙarya. A wata ƙira'ar bima kanu yukazzibun, saboda ƙaryata manzo da suke yi. Wannan aya tana magana ne akan waɗansu daga cikin mutane, wato su ne munafikai kenan. Munafikai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakin su, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ko mummunai a zahiri a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi dan wani abu ba sai dai imaninsa, inda zai kafirce haka suke so. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci kenan. Yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce wa ma hum bimu'minin, da dai su ba mu'mine ba ne ba. To shi munafunci ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi, kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci. Shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa ɓaci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci kenan. Duk mai wannan ba mummune ba ne ba. Duk mai wannan ya shiga cikin ayarin waɗanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen ƙasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukan sa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummune, kila zai zo masallaci har sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa ala bil hisab, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen haƙiƙanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunar zuciya ce, baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmi. To wannan shine babban munafunci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummune ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafukai. Idan ya zance zai ƙarya, idan ya alkawali zai saba, in an ba shi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alkawali ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira, idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta Allah ya karɓi tubansa, in bai tuba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna, ko in ya samu kaza ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine annifaqul amal.
Mutum ya alƙawli ya saba, shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat idza haddatha kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khan. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne, wa idza khasama fajara, wato khasama fajara, mutumin da idan ya husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ma bakar magana ya halatta kai maka rama, amma inda zaka yafi shi fi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ninkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara ke. To wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin ta munafikai, mai wani hali irin halayen munafikai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba. Ina fata an fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salas idza haddatha khadab wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin ta a ƙarshen ƙasa. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci akwai ƙaramin munafunci yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka bashi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, lafazin man ga ka'ida ya dullu alal uqala ne, kamar yadda ma tadullu ala ghairil uqala. To amma wani lokacin akan kawo man ta shafi hatta waɗanda suke ba masu hankali ba, ko a kawo ma ta shafi waɗanda suke masu hankali. Hakan yana faruwa cikin Alqur'ani, wani ya wakilci wani. Sannan man a matsayinta na kalma ɗaya mufrada ce, amma a matsayinta na abin da ta kunsa na ma'ana jam'i ce. Don haka idan aka kalli ɓangaren kasancewarta kalma ɗaya sai a bata lamiri na mutum ɗaya. In an kalli kasancewarta ma'anarta ta ƙunshi jam'i sai a bata lamirin jam'i. Sai haka Allah ce wa minan nasi man, sai ce yaqulu, lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna kaga suna da yawa kenan, dan in shi ɗaya ne da sai ce amantu billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum a madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min, amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man kenan. Ina fata an fahimta. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Al mukhada'a, lafazin al khida' yaudara. Yaudara kuma shine in bayyana maka abin da ba shi nake nufi ba. A bayyana ce kaza, amma a zuci kuma ba haka ba ne ba. Wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf az-zahir, bai ɓoye abin da ba shi ka bayyana a zahiri ba. To idan aka ce mukhada'a ala wazni mufa'ala, dole a samu bangarori guda biyu. Ma'ana kamar su da Allah suna ƙar yaudare reriya da juna, su suna ƙoƙarin su yaudar Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara shi a haka, domin mufa'ala ce taktabi wujuda tarafain. An gane ku? To a nan yukhadi'una Allah, ba zai yi su yaudar Allah ba, to amma manzon Allah yake nufi, saboda ka'ida man yuti'ir rasula faqad nasi man, sai ce yaqulu, lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna kaga suna da yawa kenan, dan in shi ɗaya ne da sai ce amantu billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum a madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min, amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man kenan. Ina fata an fahimta. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Al mukhada'a, lafazin al khida' yaudara. Yaudara kuma shine in bayyana maka abin da ba shi nake nufi ba. A bayyana na ce kaza, amma a zuci kuma ba haka ba ne ba. Wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf az-zahir, bai ɓoye abin da ba shi ka bayyana a zahiri ba. To idan aka ce mukhada'a ala wazni mufa'ala, dole a samu bangarori guda biyu. Ma'ana kamar su da Allah suna ƙar yaudare reriya da juna, su suna ƙoƙarin su yaudar Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara shi a haka, domin mufa'ala ce taktabi wujuda tarafain. An gane ku? To a nan yukhadi'una Allah, ba zai yi su yaudar Allah ba, to amma manzon Allah yake nufi, saboda ka'ida man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ai ba da Allah suka yi musafaha ba, da manzon Allah suka yi musafaha. Amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mummune a madadin Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To su wannan gurin suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayinsa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi yaudar Allah ba, amma manzon Allah fa sa iya yaudararsa cikin abin da wahayi bai sauka ya faɗakar da shi ba. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma sai aka ce yukhadi'una Allah a madadin a ce Rasulullahi. Wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum.
Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyar su. Amma a zuci kuma kafirai ne. Amma sun faɗi kalmar shahada, an hana a yaƙe su, an hana a ribace dukiyar su, ba sun yi yaudara ba kenan? Amma sai Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawunan su. Saboda me? Akwai ranar kin dillanci kenan, akwai ranar da rigar mai gari ta fasa, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai suka ce wa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba. Domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahadar duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, dan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi ya hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fazadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fassara guda biyu, ko kace fazadahum Allahu marada jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu cuta. Kana da dama kace a'a jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce, fazadahum Allahu marada, Allah ya ƙara musu cuta, wato addu'a ce kenan. In ka fassara ta da wancan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina fata an fahimta. Don Allah ce falamma zagu kaga zadahum Allahu marada dike, fazadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai kenan, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu. Ashe akwai masu la'anta kuma kenan, wato mummunar addu'a kake musu. Fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakذibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafunci yana da hadari. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai munafunci. Allah tsare mu. Sallallahu alaihi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yi wa musulunci makarkashiya, yi wa al'ummar musulmai makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne ba mabarnata ba ne ba. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma. Dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko wani makamancin haka? Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Aus da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zo shi ya kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta su, wai gyara suke buƙata kenan. Inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa la yu'tan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen, kai da wani ma yayi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe min ɗa ko ya kashe min uba, a kama shi a kashe shi. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man anka. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjarka? Wani ya kashe min jini, sai a ce so waye shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza maganar kashe mai kenan. Wani ya sace mun dukiya, sai ce me shaidar ka cewa dukiyar ka ce? Wani yayi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awarka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujja ta nuna nawa ne a rubuce ga shaidu har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka ai da fasadi ya faru a bakasa. In ne da'awar wani ya kashe mun wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wani daga cikin dangi, ballantana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi.
A dan ba za ka wannan ba ya zama shirme kenan. To haka in ne da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko ne da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka, daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta baka ta zama shirme. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ka tsayar da ita. Amma in ba haka ba ga munafikai sun ce wai su ma masu gyara ne, wa manzon Allah ne mabarne, wai su ne masu gyara, inna ma nahnu muslihun. Sallati ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu sisi anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzon Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yarda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. An ce ku da kullu qaulin inda qauli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamiri. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? In kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas. Wato su ba mutane ba, su ba dabbobi ba kenan. Dan dole sai in yayi koyi da su cikin imanin su da ayyukan su na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan. Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba. Ga imani da aqida amma babu aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tunda shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tunda shi yana sallah kowa ma kare, dan me sai ya matsa mutane? Shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba. Ba su haƙuri mana kai musu wa'azi sai me?
Wanda muka yi wa'azi da haushi, Allah ba shi haƙuri, Allah ya huci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba. Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina. Me na rigima? Allah ba shi haƙuri da ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mun ranka ya ɓaci, haka kawai ta faru ba mu so ba, kai haƙuri, Allah baka haƙuri, amma sai an yi wa'azi. Ina jin wannan abu ne mai sauƙi. Wa tawasau bil haqqi kenan, wa tawasau bis sabr. To kuma zaka yi wa'azi shikenan, ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan. In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a, ya bi sauran mutane, ya bi cikin gama garin jama'a. Aikin wa'azi ba na rabaye ba ne, ba na matsorata ba ne ba. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki, babu wannan a duniya. Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me yake kin ka, dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zane a fuskar ka baka da zane, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kinka. In dai dan wannan ne to na ƙara rikewa. In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan gurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah yayi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zura masa ido ka me na rikici a ciki, me na tashi hankali? Ina fata an fahimta. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsidun walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna kidahumanci da ƙauyanci ba. A'a, kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, kin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wannan shine gidadanci, shine wauta. A yau mutane sai su ɗauka cewa duk wanda ya natsu ya riko addini baya cin hanci, Baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi baki dawo mai da shi ɗan ƙauye ne a cikin abokanai, bai waye ba. Yana cikin tirazul qadim, mutan da kenan. Shi da ire-irensa ya isuna bi aqalliyatul qurun al-wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi.